Amma ita Tijjaniya, Annabi ne ya bai wa Shehu Tijjani ɗariƙan nan, hijira tana da shekara 1196. Ya gan shi ƙuru-ƙuru a Abu Sangun a Shallala wajen Algeria.
Na'am.
Ƙuru-ƙuru, wanda ya ce ba a ganin Annabi bayan ya rasu, wannan ba a magana da shi.
Shi an wuce zancen shi.
Ba a magana da shi ba, an wuce, ba a magana. Misalin sa, kamar yanzu kana da wani tsoho mutumin ƙauye, ka dawo daga hajji, ya ɗauko ka, ka zo kai masa murna, ya ɗauko, kuna zaune a cikin falonsa, a waje sai ce kai tashi, ga hadiri ya taso. Baba tsoho tashi, sai ya tashi, sai aka shiga, ya ji girim ka rufe ƙofa, shi makahon fa. Sai kuka sake shiga, kuka sake shiga wani falo, girim ka rufe ƙofa, sai ya zauna, sai ya buɗe talabijin yana dariya. Da wa kake dariya? Ni mu biyu ne kawai. Ce eh, ana yin ƙwallo ne, wato tamola ake yi a Faransa, nake gani nake dariya. A'a, ya kuka mai da mu makafi kan mahaukata, kuka mai da mu ƙwaya, muna waje kaci hadiri ya taso, mun shiga ka rufe ƙofa, an buɗe wani ɗaki ka rufe ƙofa, kuma yanzu kana cewa ganin ƙasar Turawa.
An haƙo Habibu.
Ya kuka mai da mu kamar mahaukata? Haka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Duk garin in makafi ne yaushe zai samu gaskiya?
Ba shakka. Na'am.
Wai duk garin in makafi ne wai zai ba shi gaskiya?
Zai samu gaskiya.
To yanzu kuma ba
Na'am.
Akwai masu ido.
shi ne da gaskiya, makahon ne bai gani ba. Saboda haka wanda ya ce ba a ganin Annabi shine ba zai gani ba, saboda sha'aninsa ba ne ganin Annabi. Amma Annabi ana ganinsa.
Eh,
Annabi ya ba da ɗariƙa wa Shehu Tijjani, istighfari da salatin Annabi yayi shekara 4 yana yin wannan. Da aka cika shekara 4 suka zama 2,200 daidai, Annabi ya cika masa da la ilaha illallah. Wannan istighfari ba musulmin da ke musun istighfari. Annabi ma wanda baya sabo Allah ce lalle ta istighfari. Komai kankantan karatun ka, ai ka je iza jaa, ka ji Allah yana gaya ni wasu tagafiru innahu kana tawwaban. Annabi kenan da baya sabo Allah ce dole dole istighfari ya tuba, balle ni da kai da ku masu sabo. To Annabi ya ce lalle ai sai istighfari, kai istighfari. Ni ɗin nan ma da bana sabo ina yin istighfari 70, da kan istighfari 100 in na ji wani abu a zuciyata. To saboda haka istighfari ba musulmin da zai musun istighfari. Istighfari maganin zunubi ne. In ka Tijjaniya za ta baka istighfarin nan kai 100, in ka yi 100 ka raba dukkan zunubin ka, Allah ya maka gafara, ka yi daidai da ka shiga fadan Annabi tsarkakakkiyar nan.
Na'am.
To da ka shiga fadan Annabi sai ka ji kana salati wa Annabi, kana yi masa kirari. Kamun ka kai 100 sai ya ɗauke cap miƙa ka fadan Allah, sai ka ji kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan. Wannan shine ɗariƙar Tijjaniya. Istighfari maganin zunubin da zai cuce ka duniya da lahira. Salatin Annabi haɗa ka da Annabi wanda in ka haɗu da shi la khawfun alaihim wala hum yahzanun ya tabbata, ba tsoro ba baki cikin dai ka haɗu da Annabi. Shi ko miƙa ka wajen wani ya rabbikal muntaha, iyaka kenan ka kai wajen Allah, kana faɗin la ilaha illallah. Wannan shine amfani da ɗariƙar Tijjaniya, ko shine ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
Duk wanda ya faɗi wani abu ba wannan ba, bai faɗi gaskiya ba. Shehu yana ce ɗariƙar Tijjaniya imma fadlun wa imma fudulun, shi zikirun wa fadlun wa fudulun. Shi zikiri ne da falala, zikiri ne da falalarsa da kuma fululu. Ma'anar hululu, duk abin da ka faɗa na Tijjaniya musulunci bai karɓa ba, sai a jefar maka maganan banzanka. Saboda Shehu Tijjani ya ce duk abin da kuka ji an ce muku na faɗa, ku auna shi da ma'aunin shari'a, in yayi daidai na faɗa, in bai ban faɗa ba ya zan hululu. Saboda haka zikirun wa fadlun wa fululun,
Na'am.
mm.
zikiri ne da falala wanda ba ta da iyaka, da hululu maganan banza, in kai maganan da ba a yi da ita maganan banza ne.
Na'am. Na'am.
Shirin nasiha Shehu zai mana da ƙarshe saboda karatowar lokaci.
Eh, a shine kahin mai da farko suna cewa yanzu akwai wannan shiri da muke na kai tsaye, za a tsaye da ƙarfe 11 nan na dare.
Eh,
Eh,
Don haka za mu bar ma shehi, ba za a yi addu'a ma za ku sha ruwa, za mu dawo a samu ɗan takaitaccen lokaci wanda shi ba kai tsaye ba ne, ana cikin rikodin ne, za a yi mana bayani ɗan takaitaccen abin da
ina da baƙi ƙarfe 11.
Shehu na da uzuri ƙarfe 11 a gida.
to shi kenan wannan zai sai ka yi bayani.